Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dama yan uwa masu albarka, barka da saduwa a daidai wannan wuri mai albarka, masallacin marigayi mai girma sarkin kofin Zazzau, Ubangiji ta'ala ya kamaransa da gafara, a daidai wannan wuri don ci gaba da karatunmu na mako-mako cikin littafin da mai albarka mai suna Kitabun Tauhid na babban malami Sheikh Dr. Salihu Fauzan Fauzan. Muna nan a cikin gaba ta farko cikin gabobin da malam ya mana wannan littafin kenan, babi na farko cikin jerin babukan da ke cikin littafin, a fasali na biyar, fasalin da yake magana akan abubuwa ɗaya bayan ɗaya guda huɗu: jahiliya da fasikanci da bata da kuma ridda, wanda ya magana akan ma'anansu da karkasuwansu da kuma hukunce-hukuncensu, wanda a satin da ya gabata nake jin mun karkara zance a gaba ta uku ko matsala ta uku, albala, bata ko maka ji ma'anonin da malam ya kama da dangane da wannan bata, kalma ta bata. Wani lokaci in an ambace ta sai ta ɗauki ma'anar kafirci, kafirce ma Allah madaukakin sarki. Wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, Ubangiji ta ce faqad dhalla dhalalan ba'ida. Wannan bata din tana ɗaukar ma'anar fita ne daga cikin musulunci, wato kafirci, kamar yadda nassin ya tabbata a wannan aya ta cikin suratul Nisa, jerin gwanan aya ta 136. Sannan wani lokaci in aka ce abdalal, tana ɗaukar ma'anar bata, tana ɗaukar ma'anar kai shirka, kishiyar tauhidi kenan. Ita ma wata aba ce wadda ke fitar da mutum daga cikin musulunci kai tsaye, irin fitar da gashi ke a cikin babban kullu. Allah madaukakin sarki yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ubangiji ta'ala saboda munin shirka, ta'ala yana cewa baya gafarta ma wanda ya mutu yana yi bai tuba ba, amma yana gafarta ma laifin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. Sai ta'ala ya ce wa man yushrik billah, duk wanda ya ma Allah shirka, to faqad dhalla dhalalan ba'ida, hakika ya bata bata mai nisa. Saboda haka dalal a nan ana yana ɗaukan, ana ɗaura shi akan ma'anar shirka, wani lokaci kuma saba ma tafarkin daidai, kamar yadda ake cewa alfirqu dhalla, tafarki ko ƙungiya ko jama'a wanda suke tafiya akan bata, wanda suka saba manhajin Ahlus sunna wal jama'a. Wani lokaci kuma ina ɗaukar ma'anar kuskure, kamar yadda bayani ya gabata a cikin suratul Shu'ara aya ta 20 da Fir'auna yake goranta ma Annabi Musa alaihi salam cewa wannan ƙoƙarin hana munkar da yayi game da wannan bakin din da ya hana shi ya ƙi hannuwa, ya mishi dundu a baya ya mutu. Daga cikin abin da shi Fir'auna yake nuna ma Annabi Musa, yake goranta mishi, ka aikata wannan aikin naka wanda yake ta'addanci ne, kuma yau ka zo ka ce kai manzo ne. Sai ya ce ina, ai ba haka ba ne, abin da kake tunani ba haka ne. Fa'altu ba na aikata abin da na aikata ne idan a lokacin wa ana min ad-dallin, kenan wa ana min al-khati'in, ina daga cikin masu kuskure, ba da gangan ne ba, bisa kuskure ne. Dundun da ya mishi ba ya buge shi dan ya kashe shi ba ne, a wannan kisa da aka samu, mutuwan shi mutuwa ne wanda suka kasance akan kuskure, ba akan ganganci ko ya nufaci ya kashe shi ba. Dan manzala yana cewa a shari'a mu mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ka sa ƙarfi ka hana. Shi yasa da ya ce ka bashi icen shi, ya ce ba za a bashi ba, kai ma baka wuce a dora ma ka kai gida ba, sai ce sai jawo shi, sai mai dundu a baya. To ƙarfin annaba ba daidai yake da irin ƙarfin mu ba, saboda haka faqa ba alai qala hadha min amali shaytan. Annabi Musa ya ce wannan aikin shaytan ne, innahu aduwwun mudillun mubin. Wani lokaci kuma tana ɗaukar ma'anar mantuwa, kamar yadda Ubangiji ta'ala a babun shaida Ya ce a sanya mata biyu, in ba a samu mazaje guda biyu ba sai a sa namiji ɗaya da mata biyu. To me yasa za a kawo mata guda biyu? Ya ce an tadalla ihdahuma, idan ɗayan su ta manta fa tadhakkara ihdahuma al-ukhra, ɗayan sai ta tunatar da ita. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan su ne bayanan da malam ya tike mana da su a karatu mana karke. Yau za mu tashi akan arridda. Haka ne? Haka ne? Wa aka samu hawa hakamu. Ridda shine fita daga cikin musulunci. Na? Shafi na 26. Ridda yana faruwa ne ƙarƙashin aikata ɗaya daga cikin ababen da suke warware wa mutum musuluncinsa. Kenan sai ya zama mutum ya koma cikin bata, ya koma inda ya fito. Shafi na nawa na ce maka? 27 ne a naku. A'a, a 26 ne, haka ne. Ga nan lamba ta 4. Ya zama mutum ya koma da baya a lokacin da musulunci ta zo ta sa mutane a cikin jahiliya, kamar yadda muka ji a baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya zo da shari'ar musulunci, sai ya zo koko zan ce da addinin musulunci, ya zo da tauhidi ya kore shirka, ya zo da musulunci ya kore kafirci, ya zo da imani ya kore kishin imani, kafirci da tawaye, ya zo da kyawawan ɗabi'u da halin ƙwarai wanda suke ɗora mutum a turba wanda ya kamata, wanda ya dace da shi a matsayin shi na mai hankali. To a lokacin da mutum ya karɓa kai tsaye daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kai tsaye ta hannun waninsa, ko ta hannun wani kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya shigo musulunci, ya rayu akan turba ta musulunci da imani, to akwai wasu ababuwa da in yayi wanda su malaman usul ko malaman furu'a suke cewa in ka aikata wannan ayyuka din to ka yi ridda, wanda su malaman furu'a suna kiran shi da suna ridda, a lokacin da su kuma malaman tauhidi suna kiran suna nawaqidul islam, ababen da ke warware la ilaha illallah, ababen da suke warware musulunci shine nawaqidu la ilaha illallah. Kamar yadda wancan littafin na Abi Abdullah Muhammad bin Sa'id Raslan hafizahullahu ta'ala ya rubuta littafi mai zaman kanta guda tilo akan la ilaha illallah, ma'ana hashuruha, nawaqiduha wa fadluha. Ya kawo nawaqidu la ilaha illallah a ci ga sunan da yawa. To a babin abu ɓangaren su malaman tauhidi sai su kira shi nawaqidu la ilaha illallah, kenan ababan da in ka aikata ko ka furta da baki ko ka kudurta da zuciyarka, daga nan sai ka sauka daga tsarin da da kake kai na tauhidi, na imani da Allah madaukakin sarki, sai ya warware mutum kalmar tauhidinsa, sai mutum ya koma ruwa. Allah ya tsare mu. To a nan su suna kiran shi menene? Wa'annan ayyuka din su suke ce mishi asbabur, suke kiran su suna asbabur ridda. Akwai shi a cikin littafin mu na fiqh, kowa ya sani ana karanta dalilai da sabubba da ke sa mutum ya bar musulunci, ya tashi daga musulmi ya zama zindiki. An gane? Kaga kenan Allah ya sauke mutum ya koma ya yi ƙarfin kaifi kenan, daga ruwa zuwa ina? Zuwa wuta. Kaga tafiya mai kyau ba. Allah ya tsare mu da dukkan wani talalabiya. To malam sai ke cewa ar-riddatu, ridda wa aqsamuha, da kuma karkasuwanta, wa ahkamuha, da hukunce hukuncenta. Yace ar-riddatu lughatan ar-ruju. Da aka ce ar-riddatu, aka ambaci wannan kalmar a mahanga ta yare, tana nufin ar-ruju, komawa. Kamar ka fito wani wuri sai ka koma, sai a ce raja fulanin ila makanin ma, ko wane ya koma zuwa ga wani wuri, wurin da ka koma sai ambata. An gane da kyau? In ka doso kana zuwa kenan, idan ka koma ka juya kenan. To sai a ce wane ya yi mai ya yi ridda, yana ɗauka ma'ana ruju, wane ya koma inda ya fito. Kala ta'ala, Ubangiji ta'ala yana cewa a cikin suratul Ma'ida: wala tartaddu ala adbarikum, kada ku juya akan duga-dugan bayan kun fito cikin kafirci, kun fito cikin shirka, Kun karɓi musulunci, kun yi imani da Allah, kun tsaye akan tauhidi, kuma sai ku koma shirka. Allah ya ce kar ku yi haka. To mahallin shahid, wala tartaddu. Allah ya ce kada ku koma da baya, shine ma'ana ta arriddatu a ma'anga ta yare, cewa kada ku koma da baya cikin kangi na kafirci ko shirka ko bautan wani Allah da dukkan wani abin da zaka kira shi wanda ke iya ɗaukan wannan ma'anar. Allah yana jan kunnen mutane kar a yi haka. Shi yasa har a wani aya yake cewa wala ya amurkum, Ubangiji Allah ya ba umurtan ku an tattakhizul mala'ikata wan nabiyina arbaban min dunillah. Ubangiji Allah bai umurnan ku da ku riƙi mala'iku da annabawa a matsayin mai arbaban, ababan da za ku riƙa a matsayin ababen bauta, min dunillahi, kuma bayan Allah. Sai ce a yi amurkum bil kufri, yanzu Allah zai umarce ku da kafirci ne ba da in antum muslimun, bayan kun kasance musulmai. To kenan bayan ka shigo musulunci sai kai wani abin da ya saba ya warware musulunci, sai a ce wani ya yi ta hanyar kudiri ko ta hanyar aiki ko ta hanyar inkari, furci da baki. Allah ya tsare mu. Ya ce ai la tarji'u, abin da wala tartaddu ala adbarikum yake nufi, kamar da malam ya fassara mana ayar, ai Allah yana nufin la tarji'u, kada ku koma da baya, ku koma inda kuka fito. Na Allah yana magana da suwa ne? Ina magana da masu imani ne a tsawon farko sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da fara kiran shi sallallahu alaihi wasallam, suna wani hali? Suna kan cikin jahiliya, suna cikin kafirci ne, suna cikin shirka. To da manzo Allah ya zo ya fara kira da wata sirrin, ya fara bin su a ɗaiɗaiku, ya tattauna da babban abokinsa amininsa sai na Abubakar Siddiq, Allah shi kara masa yadda. Nan ne ya karɓi imani, ya karɓi musulunci, kaga ya fito ya hau kansa tabarki. Nana Khadija nan da nan ta karɓa, Ali bin Abi Talib ya karɓa, Zaid bin Harith ya karɓa, da sauransu. Haka aka dinga samu a ɗaiɗaikunsu suna karɓa. Wanda ita na Khadija a matsayin ta na mata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta san kowa shi. Sai na Abubakar a matsayin shi na aboki amini na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san kowa shi. Dukkan wani alama shi sai na Abubakar imani shi da manzon Allah da kaga ni imani ne na musamman, gagara tsara ne, gagara gasa. Tun lokacin da suka tara tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ɗan shi yana ɗan shekara 25 haka, suka je daidai wani wuri sai suka sauka a tushen wata itaciya da shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzan Allah ya ce mai shi sai na Abakar, dan ya girme shi da shekara 2, manzan Allah ya ba sai na Abakar kusan shekara 2, shekara 2 ma ne da yan wasu ƙari haka ɗoriyan watanni a sama. Sai ce ya je ga wani rahibi can suna bauta a cikin wannan bukkan, ya ce je ka tambaye shi, shin gari kaza za mu tafi, shin muna kan hanya ko ko mun bace? Yana zuwa gurin wannan rahibin, kafin ma ya tambaye sai ya ce waye wancan da ya sauka a tushen itaciyar ce? Sai ya ce ai Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Dan lokacin ba ba shi wannan ina mata shi. Sai ya ce to tabbas wancan ko annabi ne. Ya ce tunda annabi Isa ya tafi, Allah ya ɗauke shi zuwa sama, to ba wani mutumin da zai zo ya zauna a gindin incin can ya sha inuwan babu, sai wanda shi ne zai zama annabi. To kaga shi yanzu ya zo ne ya san abin da annabi Isa ya faɗa gaskiya ne, abin da littafin sai kunsa gaskiya ne. To gashi ya zo ya zauna ya ga wane ne ko wannan zai zo, zai iya ganin annabin yana raye. To tun daga nan ya tabbatar masa yana Abubakar tun kafin manzon Allah ya kai shekarun da za a bashi annabci, ya ce mishi wancan annabi. To daga nan kwakwalwar shi ta ɗau saiti, shi yasa kaga yayi haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wani abin da ya zo in dai akan imani ne, zaka samu sai na Abubakar a saman farko. To bayan to sahabbai sun zo sun karɓa, kuma yanzu wani dalili cikin dalilai yasa a koma inda aka fito, Allah ya ce ka kuyi haka. Shi yasa na malam yi mana wannan fassara fashin baki a irin haka, ai la tarji'u, kada ku koma kafirci. Yace wa ridda fil islahi fiqhi. In aka ce ar-ridda a istilahi, a ma'ana na malaman fiqh, malaman usul, mana ya ce hiyal kufru ba'da al-islam, shine mutum ya kafirce bayan musulunci.
Kaga da shirka da fasikanci, fisqul akbar da shirkul akbar da al-kufrul akbar da ar-ridda, a nan uwansu ɗaya uwansu ɗaya. Kamar ka ce da Garba, misali zan yi da wannan sunan, kai haku da Garba da Hagu da Garbati, sai kuma ne na da Garbebe, duk da shi ake nufi, sunan ne kawai suka canza, amma duka suna magana zuwa ga me zati ɗaya ne. Na ce kira mun Garba, za ka yi ce kira mun Hagu shi ne, ko kira mun Garbati shi ne, kira mun kaza shi ne. To kawai canji ne na suna, amma duk hukuncinsu hukunci ne ƙwara ɗaya. Dukkansu wasu ababe ce wanda duk ya hau kansu ya fita da su, to zai fitar da shi cikin musulunci. Shi yasa nan da ya tashi fassara a mahanga ta malaman usulu, malaman da suke fitar da hukunce-hukunce na shari'a, hiyar kufru ba'da islam, shine kafircewa bayan musulunci. Shi yasa muka yi kafa hujja da wancan ayan da ta ke cewa ayi amurkum bil kufri ba'da id antum muslimun. Shin Allah zai umarce ku da kafirci ne bayan kun kasance musulmi? Kaga kenan ku yarda ba za su Allah ba zai umarni da wannan ba. Yace qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin Alqur'ani mai girma, suratul Baqara aya ta 117, wa man yartad minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah ya ce wa man yartad minkum, duk wanda ya koma da baya a cikin ku, ya koma zuwa kafirci, ya koma zuwa ga shirka, duk wanda ya koma zuwa ga fasikanci babba wanda ke fitar da mutum cikin musulunci bayan da ya musulunta, Ubangiji ta'ala ce fa ya mutu wa huwa kafirun, ya mutu yana alhali yana matsayin kafiri, bai dawo ya yi imani ba. Ta'ala ce fa ulaika habitat a'maluhum, to waɗannan kakaf ayyukansu sun ɓaci. Kenan kamar yadda ka san shirka tana rubuta aiki gaba ɗaya, tana lalata shi, dukkan kyawun aikin da mutum yi. In mutum ya shekara 50 yana tauhidi, to idan imani tare da shi, to duk aikin da ya aika Allah madaukakin sarki, in Allah ya da yayi aikin da ikhlasi, ya cika sharuɗan karɓa, Allah zai karɓa ya adana masa ta yadda zai ci gajiyar shi ranar gobe kiyama. Amma da zarar mutum ya yi shirka babba, to kamar ya tada ma wannan aikin bam, kamar ka gama bene mai hawa 60, kamar yadda dai America ta shirya ma World Trade Center da kanta, ita ta shirya kai harin da kanta, ta rusa wannan two towers din, Twin Towers din da kanta. Me yasa? Saboda ta yaƙi gwamnatin Afghanistan ta kifar da ita. Shikenan,
Saboda neman Usman.
shikenan, kanka daɗe kanka rage, babu wani dalili da za ta kafa hujja da shi a lokacin ta yaƙi gwamnatin Afghanistan, gwamnatin musulunci, ta kifar da ita. Sai wa sai ta yi wannan, ta nuna wa duniya an mata ɓanna, sannan sai ta shafa mai idan ta toka, an ki ko an so dole sai ta yi abin da take so. Su suka kitsa, su suka kai har suka yi abin da kuma suke so su.
Ofishin ofisoshin da suka lalace na musulmai ne.
Na? Eh, shi ne na saman yi dukkan su musulmai suke ci, kuma ba bai huɗu ko ɗaya a ranar la Asabar.
Na saman wanda aka caka da jirgi dukkan musulmai ne. Eh, a ranar da za a yi.
Ranar me yasa ba su kai ranakun aiki ba?
Ba eh, musulman ma waɗanda suka fita sallah suka je.
Me yasa ba su bari sai Lahadi ba? Yau ba mutum ma musulman kaga da suka fita sun je sallah ne, shi ne suka tsira. Dukkan makirci ne kawai. Allah ya tsare mu. Allah ya maida musu da makircinsu akan kawunansu. To Ubangiji ta yake cewa wa man yartadi minkum an dini fa yamutu huwa kafir, ya mutu yana kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum. Misalin da muke badawa yadda kafirci ko shirka take rusa aiki, to haka mutum yake yi, duk wani aikin da aka aikata za ta lalace. Wannan yana nuna maka akan hadarin shirka. Kaga ko duk abin da zai faru gare ya faru daga asaran ayyukanka, daga asaran imanin, kuma kai asaran ayyukan. Ta'ala ya ce habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, aikin su ya lalace a duniya da lahira. Kwanaki can mun ba da misali akan munin shirka ɗin nan, kamar kai ne ka samo gyaɗa mutsin gemu gurin matar da ta iya suyan gyaɗa, Ka zo ka dinga murjewa, kana cika baki da shi, kana taunawa, kana jin gardin gyaɗan da me ɗanɗanon gishirin yana kama bakinka. Ka yi rabi, ka kai kwata, ka kai kusa da ƙarke, sai kai wani dumbuje ɗaya, sai kai rashin sa'a duk bori, sai ka garmatsa a baki, ka haɗa leɓenka na sama da na ƙasa, turaman haƙoranka hagu da dama, ka danna su da ƙarfi. Ka saki baki za ka ji daɗi. Me za ka ji a bakinka?
Ɗaci.
Me zai faru? Za ka ci gaba da taunawa?
Furzar da ita.
Furzar da shi za ka yi. To ba ni labarin garɗin bakinka daga lokacin da kake cin gyaɗan har zuwa yanzu, yaya yanayin bakinka yanzu? Akwai wani sauran ɗanɗano mai daɗi?
Ɗaci. A daidai ɗaci.
Yaya zuciyarka, akwai farin ciki da murna da annashuwa? Babu. Yanzu kana buƙatar sai ka je ka kurkura bakinka da ruwa, ka zubar, ka wanke shi sosai, sannan ka ɗibo wani gyaɗan sabo wanda yake lafiyayye, ka ɗibo wani gyaɗan sabo wanda suke lafiyayye, sannan ka sa a bakin ka sake taunawa, sannan wannan nishaɗin na cin gyaɗan da ganin bakin ya dawo. To kaga munin shirka kenan. Allah ya tsare mu da shirka, ko muna ridda kenan. Allah ya tsare mu da ridda. Ta'ala ce waya mutu huwa kafir, ya mutu yana kafiri, yana kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Aikin su ya rushe gaba ɗaya a duniya da lahira. Kenan su ba za su ci gajiyan ayyukan su ba kwata kwata. A lokacin da za a tashi mutane, Allah madaukakin sarki ya ba su ladan ayyuka, su ba su da shi. Sun shiga cikin faɗin shi ta'ala, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah madaukakin sarki zai sa a tattara ayyukansu a yi shi a shekar da su, ya zan babu wani athari, babu wani alama na aikin da za su gajiyan shi ranar gobe kiyama. Su shiga cikin faɗin su Ubangiji ta'ala, wala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazana. Ko sikeli ko awon kayan shi ma ba za yi ba. Kawai mutum na tashi kai dama kawai wuta ne tafi. Allah ya tsare mu. Ta'ala ce ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ƴan wuta madawwama a cikin ta, hum fiha khalidun, kuma su za su dawwama a cikin wuta. In sun shiga ba fita, shiga ne na har abada. Allah ya tsare mu. Ba taɓe wanda ya wuce mutum ya shiga wuta na har abada. Ya Allah ka tsare mu azabar wuta. To nan akwai wata fikiyo da malamai suka fita dangane da ayan ƙarshen faɗin shi ta'ala, fa ya mutu wa huwa kafirun, ya mutu yana kafir. Nan sai suka ce to wanda ya ridda ko ya shirka, ko ya ridda ko ya shirka, aikin shi sun rushe gaba ɗaya. To a lokacin da ya sake kalmar shahada, ya dawo ya tuba, ya dawo musulunci, to mene labarin ayyukansa? Wasu malamai suke cewa to wannan aya yana nuna cewa za a sake dawo mai da ayyukansa albarkacin sake imanin da kai, albarkacin dawowa da kai. To Ubangiji ta'ala saboda yalwar rahamansa sai ya dawo maka da ayyukanka. Bayan da an rusa su, sai Allah ya sake dawo maka da su, sai ka ci gaba ka dora akan haka. Kenan ba za ka faro a fresh ba, ba za ka faro daga farko ba, a'a, daga ina ne kake, daga nan za ka ci gaba, sai ka ci gaba, sai a farfado maka da ayyukanka. Dan nan ya ba da ka'ida kamar yadda suke cewa fa ya mutu huwa kafirun. Ashe ka'idar da zai sa ba za ka ci gajiyan aikin ba zai ci ba sai in ya mutu yana kafiri. Saboda haka kenan la taqnatu min rahmatillah, wannan wata ka'ida ne wanda mai imani ya kamata ya sa a gaban shi a duk lokacin da ka aikata aiki, kowane irin aiki ne. To abin da ake buƙata, kai maza ka tuba ka dawo. In ka tuba ka dawo, Ubangiji ta'ala a shirye yake karɓe ka. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Wannan su ne ayoyi guda biyu da malam ya kawo mana, aya ta farko cikin suratul ma'ida da ta biyu cikin suratul baqara, dan ya gamsar da mu akan ma'anar ita kalmar ridda da kuma ya haska mana dangane da hadarinta. A kasamuha, malam ya ce karkasuwarta. Ridda ta karkasu kamar yadda shirka ya karkasu, kafircin ma ya karkasu, shirkan ma ya karkasu, fasikancin ma kala kala ne. Ya ce ar-riddatu tahsulu bi irtikabin naqidin min nawaqidil islam. Ridda tana samuwa ne ga dan adam, a cewa ne yayi ridda ta wani hanya? Ta hanyar aikata ɗaya daga cikin ababaɗan da suke warware musulunci. Malam ya ce wa nawaqidul islam, ababen da suke warware musulunci, kasiratun, suna da tarin yawa, abu ne masu yawa tuli, sababban su da yawa, asbab. Shi mai la ilaha illallah ya kawo guda 10 ne, wanda shine mafi yawancin malaman tauhidi suke kawo, sukan yawan kawo su guda 10 nawaqidu la ilaha illallah.
To amma nan malam ya ce mana suna da yawan gaske. Shi yasa Huzaifatul Yaman yake cewa a lokacin da sabon annabi suke tambayan manzo sallallahu akan ayyuka, abubuwa masu kyau na alkhairi, ya ce shi kuma sai ya ɗauki wani dimension tambayan shi, sai ya ɗauki wani hanya, wani yanayi sabanin nasu. Yace kuma kila mutane su fahimce ni ko su kasa fahimta na. Yace abu ne lokacin da mutane suke tambayan manzo Allah kan alkhairi ne, kuma sai rinka tambaya akan sharri, ko su fahimce ni ko su kasa fahimta na. Ya mana ya ce so ni dalilin da yasa nake tambayan shi akan alsharri saboda in fahimci sharrin dan in guje masa. Yace ina tambayan manzo Allah akan sharri ne ba dan wai in aikata ba, a'a, sai dai dan in guje ma sharrin, saboda in baka santa ba ta ya za ku guzance mata? Ai ba za ka guje mata ba. Kenan sai ya zama ga ka gata, sai ka mu'amalance ta ma baka sani ba, te maka tasiri, te maka illa baka sani ba. Kamar yadda muka ba da misali, wanda bai san maciji ba ta zai ya guje masa, zai ga abun wasa ne. Yanzu yaro ɗan shekara 2 ko mai sunan shi, mai rarrafe, kawai ga maciji ya shigo, shi ba ya samu abun wasa ba saboda bai san shi ba. Amma ni da kai fa, in ya shigo ta can ta nan ƙofar za mu fita yi misali, ko nan mu guje masa, musamman mun ga biyo mu yayi, amma ce wannan mugu ne, sai mu yi ta kanmu, mu nemo agaji ko da sanduna, shi ma mu yi ta kanshi mu rafki. To haka al'amarin yake. Amma ni da kai ɗan daga wani video clip a gidan zoo suka tafi kallace-kallace, to suna da yaro ɗan ƙarami, turawa ne, suna da yaro ɗan ƙarami, sai suka sa shi a cikin wani ɗaki na gilas, sai suka saka shi a ciki. Wallahi shi ga wani zaki can, shi ya hango nama, wallahi aka yi saɗaɗo, ya saɗaɗo da zafin naman shi, ya zo kawai ya haka, kawai sai ya ji ya taɓa gilas, ya sa hannu ya dinga. Shi kuma yaron ko a jikin shi bai ma san ana yi ba, in ka san ana yi shi ma ya san ana yi, ci gaba da wasan shi da harkar shi. Kaga to me yasa bai san waye shi ba, bai san me shi ba. Amma in ni ne ko kai ba a ciki, duk da yake glass ne, hankalin mu zai tashi, saboda za mu yi zai iya fasawa, musamman an ga yana haka haka yana kwajiri da kafa. To amma shi yaron nan kawai ya saka jiki tsumma a randa yana ta wasan shi, miskini bai san komai ba. To inda an yi rashin sa'a kuma ba a cikin glass ɗin yake ba, ya gan shi ne a sarari ba, shikenan kawai cafan wuyan shi zai wallahi, ba abin da ya sha mashi kai, zai fasa kashi ya kashe shi, ya cinye shi ko. Allah ya tsare mu. To kaga wannan shine, saboda ka a lokacin da ake magana akan kishiyar tauhidi, waɗannan abebaɗan karkai tunanin to wai me yasa ake magana akan su, to dan me za a yi mutane a ga magana akan shirka, ko da yake nan ai magana akan shirka, mai magana akan kafirci, mai magana akan gashirin da, ai magana akan jahiliya, ai magana akan bata. A'a, saboda ai dukkan su bala'i ne, dukkan su sharri ne, dukkan su fitina ne. Kuma kai a rayuwarka na dan adam zaka iya mu'amalantar su ba tare da ka sani ba, kuma haɗari ne a gare ka su. To in ba ɗaga maka su an ka gan su tsirara ba, ka fahimce su, to sai ka zo kawo kansu baka sani ba.
Kaga amfanin mai tambayan nan kenan.
Na'am.
Amfanin mai tambayan nan.
Eh, kaga amfanin tambayar Huzaifatul Yaman kenan.
Mai tambayan sharri.
Eh, kaga amfanin kenan, saboda a gaya maka gashi ka sani. Saboda ka ba ka iya sanin abu zahirin shi yadda yake hakikanin shi sai ka san kishiyarsa. Manzo Allah ya zo da tauhidi ne. To kuma dan adam ana so a zauna a tsayo akan tauhidi ne. To babu yadda zaka san tauhidi ka tsaya kai in baka san kishiyar tauhidin ba. Wayannan abin da ake faɗe su ne kishiyoyin. Su ne kishiyoyin. Yanzu dan Allah wanda zai haka ya kwaso maka wani tambutsai layu da wasu tarkace ya ce ni in ina tare da wannan, in ina tare da wannan ba na jin shakka, ba na jin tsoron komai. Ka san wannan to ya san wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minina. Bai sani ba, bai sani ba. Ya san iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bai sani ba, bai sani ba, bai san su ba wallahi. Ko da ya iya karanta ma bai san me yake karanta su. In har ya san waɗancan matsayi akan su kaɗai, ya san qul a'udhu birabbil falaki bai san ta ba, Ya san kula uzuri bin nasu bai san ta ba. Duk su bismillahi tawakkaltu duk bai san su ba fa shi. Ga wanda ya sani nan. Kuma wannan shirme ne ko gaskiya ne? Shirme ne.
A ƙauye ma ake ansowa.
A ƙauye ma ake ansowa. Bil hasali ma wanda ake zaka ga ana buga ƙirji da su ana cewa eh lalle lalle ne, zaka samu ma maguzawa ne suke hada su.
Ƙauye ake ansowa. Garin ma da masu.
Eh?
Garin ma da masu.
Eh, a garin ma akwai masu yi.
Amma shi an zuwa.
Da akwai su, akwai su ba, wallahi akwai su. Birjin a garin ba gaskiya ne. To amma an ka bi sassala, ilimi ya ko da shi ko jahilci?
Jahilci.
Jahilci ya zo da shi, jahiliya ne da maguzanci suka zo da su. Shi yasa sunna ta zo ta faɗa da su, kuma har gobe tana kai. Ko babu yadda zaka rayu a irin wannan tsarin, wai kuma kai tunanin zaka samu ramin Ubangiji, sai fa ka bari. Ba dan masu ne ba yake jin ya shiga gida ya tarar da matan shi ta ɗora wani zare a kanta, ya ce ke miya haka? Ta ce kan na ke ciwo, idan ɗora wannan sai in ji ya samu sauƙi. Ya fuske ce ke shedan bai da muhalli a gidanmu ba. Wannan shirka ne. To amma yau kai kana jin ka akwai wani abu wanda in ka riƙe shi baka da matsala. To kaga ai mutum ya raba alaka tsakanin shi da Ubangiji. To kaga ya zaka yi haka? Dan Allah, idan mutum ya san shirkan nan, ya zai zo ya tuntube ya kira sunan Allah, su kira sunan wani ba sunan Allah ba? Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai san shi ba kan gidan ba. Bai san wa man adalla mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati ba wa hum an du'a'ihim ghafilun, duk bai sani ba. Ba wanda zaka kira sunan shi in ka shiga cikin tashin hankali da bala'i ya kawo maka ɗauki da tsari sewa da kariya sewa sai Allah madaukakin sarki. Dukkanin soshin Qur'ani, imma wa imma yanzugannaka minash shaitani nazghun, sai ce fasta izbillah. Qala ma'azallah, a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri, duk ga sunan. To shi yasa dole sai ka san waɗannan, saboda haka sai imaninka ta zama ta tsarkaka ta kyautata. In baka gane jabu daga asali ba, ba sai ka je ka sai jabu ba, kana tunanin mai kyau ne. Shi yasa duk abin da zaka siya, kaga muna fa da wayon mu, wayon mu sai ta kare akan abin duniya, amma ba mu da wayo, wayo ba ta aiki akan abin da shafi addinin mu, ba ta aiki a nan fa. Idan zaka sayi yadi, zaka tabbatar ka sai mai kyau, dan kamfani ingantacce, wanda ba wani tarkace tare da shi, ba zai zuba ba ko ya gashi ko abu, sai ka darza, sai ka tantance, sannan baka ɗauka. In zaka je sayan tumatir da kuɗinka a aljihu, sai ka duba mai kyau sannan ka siya ba. In za ka sai doya, sai ka zaga ka zaga, dankali sai ka zaga ka zaga, Alhaji a baka wannan, ka ce a ni ba na son wannan, ni dai wancan nake so. Alhaji wannan da tsada ba su ba mun koyaya, saboda me? Nagartar kake so ba yawa ba. To a nan a rayuwar muna tantancewa, kuma hatta in ka je ka dawo kasuwan, ka dawo da kayan miyan, kuma ka siyo mai kyau, wallahi ba a zuwa kawai a juya sha injin nika a nika, sai an zauna an gyara an wanki sannan a jefa a nika. Duk fa kana gyara abin da zaka ci ne fa kake gyarawa dan ka ci mai kyau. To addinin ka ne sai ka rufe ido ka ɗiba ka kwaso yaya ka zuba, ka rayu akai ba ruwanka, ba abin da sha maka kai, baka da wayo, baka da hikima, baka da tunani a kan shi. Duk abin da ya zo maka kawai zaka sa hannu ka duka yaya. Me yasa da kake neman ruwa da za ka yi girkin baka zuba ruwan kwata ba? Ka tabbata sai ka samu ruwa mai kyau. Ai shi ma ruwa ne, ba ka zuba mana. Ba ruwa ba ne, ruwa ne. Ka ɗibo a sokawin ka mana ka zuba, ba ruwa ba ne, ruwa ne, ka sha. Amma abin da za ka ce wannan mai gurɓatacce ne, wannan gurɓatacce ne. Wa ya ce ma gurɓatacce ne? Haka yake a zahiri ƙarara. To saboda ka kai ma yanzu aka ce maka kaza shirka ne, sai ka ce me yasa ya zama shirka? Sai a ce saboda nasi kaza, saboda hadisi kaza. Kuma yanzu me ke kanka? Sai ka yadda. Kamar yadda kila wani ruwan ma kashar kashar za a gani, amma ka ce na kwata ne. Ka ce ba mai kyau ba ne saboda mai, saboda na kwata ne. Me yasa? Saboda gashi na tashi na bashi, amma za ka kashe kashar ai ba za ka yi da kai amfani da shi ba, saboda inda aka ɗibo shi ba wurin da ya kamata a ɗibo ba ne a matsayin ka na mai hankali.
Yanzu kawai dan Allah, ruwan da aka ɗibo ake facin mashin, facin mashin in kawai shi kenan, sai ka zo ka ce ke mai gurasa kawo zuba mun na 50 ta yayyanka maka, ko mai rogo da gyaɗa ka dandangwala ka ci, ka ce ina ruwa, sai a ce ai ko ba ruwa, sai ka ce wancan ba, sai a ce ai na facin mashin ne, sai ka ɗiba ka sha in kana da hankali. Za a ka ɗebo ga wani nan, sai mai facin mashin ya ce ga wani ruwa na a gefe, zo ka ɗiba. Sai ga ruwan da ya gama tsoma tif ne yana goga ƙasa a ciki na tsomawa, a ce shi za ka zo ka sha, za ka sha, za ka sha ba. To me zai sa a babin a ɓangaren abin da ya shafi alaƙar mu da Ubangiji da abin da ya zo da mu duniya, mun zo dan shi ne, ba za mu zauna mu tsayi tsayin daka mai tunani mai amfani da hankalinmu mu ɗaura kanmu akan abin da shi ne saiti ba? Kar mu yadda mu yi da na sani mu faɗa abin da suke faɗe. Allah ya tsare mu. Qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabi sayyid. Allah ya tsare mu da wannan da na sanin. Malam yake cewa wa nawaqidul islam kathiratin tarju ila arba'ati aqsam. Duka in aka tara aka dunkula suna komawa zuwa ga abab rukun na karkasu abab a kaso guda ɗaya bayan ɗaya guda huɗu. Malam ya ce na farko ar-riddatu bil qawl, ridda ta hanyar furuci, ridda ta hanyar magana. Wannan bakin da muke ji da gani, harshen nan guba ce. Idan muka ƙi yadda mai aiki da ita akan mai da ya kamata. Kuma ka karanta hadisin Mu'az bin Jabal da manzo Allah ya saito mishi ababuwan da in kai zaka samu musulmin kirki, ya shiryar da shi zuwa ga rahaman Allah da jinkan Allah da jinkai na Ubangiji ta'ala. Bayan ya kawo sai ya ce ba na gaya maka dukkan abin da ya mallaki wannan duka ba, wanda in ka kiyaye shi shikenan ka huta. To ko kai ne zaka ce a'a ne, bare sahabin annabi. Manzo Allah ce ba na gaya maka abin da ya mallaki waɗannan gaba ɗaya bai tattara su, wanda in ka kiya shi kenan ka tsira. In ana neman wanda ya sha kwana ga ka. Qala bala ya rasulullah, sai ya ce kuffa alayka, sai ya riƙe harshen shi, ya ci hankali da wannan. Duk wa'incan da aka farfado ba su ba shi mamaki ba, bai jinjina ba, ya san iya sun kai, amma to yanzu kuma duka wa'innan a ce harshe kawai duk ya wakilce su, sai abin ya daure mai kai, ba shi mamaki. Shi yasa har yamma annabi sallallahu alaihi wasallam tambaye ce ya rasulullah, wai yanzu kana so ka ce mana kenan yanzu za a kama mu da laifin abin da muka aikata, yanzu harshen nan zai kai wuta ko da mun kiyaye waɗancan? Manzo Allah sai ya ce sakilatka ummuka. Wannan zance ne, addu'a ce a zahirinta baka, amma abin da malamai suke cewa larabawa suna faɗanta ba wai suna nufin abin da suke nufi ba. Ya malamai suke fassarawa kenan? Haba kaman ka Mu'azu bin Jabal, kaman ka ce kai wannan tambayar, irin yadda Bahaushe ke cewa haba malam, kaman ka kai wannan tambayar, da ma ba kai ba ne kai wannan tambaya, amma kai ka zo kana wannan tambayar, irin tambayar ai ya kamata ba ma sai kai ba, ya kamata ka san haka ai. Sai maza Allah ce ashe ba ana kifa mutane a wuta ba ne, ko a turbutsa hancinsu a wuta saboda abin da harshen su ya girba ba. Shine wannan, shine matsalar. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi sai ba da wani ma'auni na ma wanda in ka kiyaye zaka shiga aljanna. Sai ya ce me a ma'auni na imani? Ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, sai ya ce me? Falyaqul khairan aw liyasmut, ya faɗa alkhairi ko ya shi. Shi yasa mai ahlar ya ce wajibu alaihi hifzu lisanihi, ya wajaba a kaina da kai da shi da ke mu kiyaye harshen. Ko daga me ya ce? Daga albasha da munkar da munanan zance da sauran wa'annan zantuttuka ga sunan, da rantsuwa da saki. Waye malam talak suka ce da rantsuwa da saki, saboda girman da saki da shi ke da shi a wurinka, sai ka ce na rantse da saki kuwa, saboda abu ne mai girma. Wasu ke ce da rantsuwan saki, wasu ke ce a da rantsuwa da saki ne, ka rantse da saki. Game da za ka ɗauki wani abin da ba Allah ba ka ce ka rantse da shi, ka duba girman shi da darajar da yake da shi, ka ce ka rantse da shi, na rantse da wani, na rantse da annabi kaza, na rantse da ɗaki kaza, na rantse da kabarin kaza. Duk wannan gaisuwa ne da rantsuwa ne da wannan Allah ya saba ma aqidar annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kafa. Ya ce man kana khalifan falyahlif billah, duk wanda ya kasance zai rantsuwa to ya rantse da Allah. Wannan shine ka'ida da umarnin da annabi ya faɗa. To da zaka zo ka ce na rantse da annabi Muhammad, yanzu ka saba ma annabi ne. Kai kana ganin ka girmama shi ne, Amma wallahi saba mashi kai, in yana da rai, na rantse maka da Allah sai ma faɗa da fushi, kuma ba zai saurara maka ba. Dan ya ce duk wanda zai rantsuwa ya rantsuwa da Allah, bai ce a rantsuwa da shi, bai ce. Kuma in ka rantse da shi, irin yanayin rantsuwan da kai da Allah da yadda kake hararo Allah a zuciyarka shi kai, to kai shirka babba. Shi ya faɗa, ya sa faɗa wani hadisi, duk wanda ya rantsuwa da wani alafa bi gairin Allah faqad kafara aw ashrak, bai ruwa ya shakka. Yace maza Allah ce duk wanda ya rantsuwa da wani Allah, kaga duk wanda ba Allah ba wani sa ne. Yace hakika ya kafarta kuma ya shirka. To nan ne malamai suka kai suka komo, shirka babba ko ƙarami kowace ce ma ai ba mai kyau a kai. Akwai nagara a kashi? Babu. Dukkan su sharri ne. Yanzu Allah, da wanda ya ci, da wanda ya saci naira dubu miliyan 1, da wanda ya saci naira 10 aka kama su, duk sunansu mene? Barayi. Da wanda ya zo ya ci sakwara, ya je gidan sarki ya ci sakwara, aka fito mashi da ganda ya buga, aka fito mashi da farfesun kaji ya buga, aka fito mashi da jus ya ɗiba, can an jima aka fito mashi da fura damamme da kindirmo mai kyau ya buga, zai tashi aka kunshe mashi kilishi ya yi gida. Da wanda ya je ya samu tuwo datsa, tuwon datsa ba, miyan kuka sama ruwa, miyan kukan na ƙasa, sai ya kasa hannu ka juya sannan ya haɗe. Duk kuka cika cikin kuka ƙoshi. Bayan awa 5, 6, 7, 10, kowa je sai ya saka sanwa. Da Allah, wanda za a ce ka ɗauka a ciki? Akwai wanda za ka ɗauka? Kun gane sanwan da nake nufi? Eh, kowa sai je bayan gida. To sai a ce wanne za ka dace, zo ka zaɓi ɗaya, kai wanda za ka ɗauka. Yanzu kana kallon wai menene dalilin bayan gidan can? Sakwara ne, ganda ne, naman kaji ne, daɗi aka ci aka yi, shi yasa sai ka ɗauka ka ce ba komai. Na'am, na'am. A me sunan shi? Me aikin bayan gida ne? Najisa ne. Ko me aka ci aka yi najisa? Kenan baka kallon wani abin da yake haramun ne ko shirka ne sai ka jingina zuwa ga wani mai daraja, saboda ai munin shirka Allah baya so. To kai kana son bayan gida? Shi bai sa ya ce la ya gafi an yi shirka bi, ya ce innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Abinda nake so ka gane, ka auna yalwar rahaman Allah fa ka gani, ka duba haƙuri na Ubangiji ka gani, ka ga girma da yalwan ƙura maneji na gafaran Allah ka gani. Amma a nan Allah ya ce bai daga kafa, kai ko ka san bala'in abin ya kai inda ya kai. To kuma ko da wa kai, wallahi Allah ba zai daga maka kafa. Kaga a babin rantsuwa ke. To a babin wasu zance, waye madogara? Allah ko? To in ka zo ka ce wani shine madogaranka, waye zaka jingina zuwa gare shi? Maga isanka ba Allah ba. Waye hasbunmu? Allah ne. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To daren da ka ce wani shine bangonka, misali shine ka dogara da shi ba Allah ba, to nan wannan abin da ka furta a bakinka ridda ne, dan kayi ma Allah kishiya. A babu mene? At-tawakkul. Ai at-tawakkul nau'un ne min al-ibada, nau'i daga cikin nau'in bauta. Dalili da ke tabbata da haka, Allah ne da kai shi ce wallahi fatawakkalu in kuntum mu'minina. Ku dogara ga Allah kaɗai in har ku mu'mine ne masu imani. To kaga rashin dogaro da Allah, ganin Allah shine magaisanka, an gane akwai matsala. A yi lokacin da aka shirya yaƙin Badar na biyu, da kafirai suka ɗauki hayan wani munafiki ya zo ya rusa tunani da himman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya hana su fita dan ba su san a yaƙin. Da ya zo ya tattaro tsoro, inna nasa kan jama'u lakum fakhshawhum, ya ce ai ga kafirai sun taron dangi sun yi dandazo, wallahi ku ci tsoron su, kuna zuwa ki faɗe kwala za su yi muku.
Kamar yadda Isra'ila ta gama cika baki za ta shiga Gaza sai ta mai da ita makabarta. To yau ina cika baki? Ta mai da ita makabartan? Zance a'a, capital NO maka end debate. Yanzu ita ce ta ce ba su in ta fara yaƙi ba za ta gama ba sai ta dangana inda take so. Yanzu ba ita ta yi da aisar ba. Ta saki mutane 150 da ta kama, aka saki mata guda 50. Ba ga kai ba, an mata asarar tankoki kusan 800, an rugurza su da kusan 37 tankokin yaƙi, tanka-tanka da ta yi asararsu. Kuma albishirinka, kowane tanka fa wallahi kamawa da wuta ta yi. Kowane tanka mutane huɗu ne, sojoji huɗu ne a ciki. To kai huɗu, kai huɗu so 830 da kusan bakwai, hurhudu su haka nawa zai baka?
Wajen 2000.
Eh?
Wajen
3,000 da wani abu zaratan sojojinta ne a ciki, 3,000 da wani abu duk sun tafi lahira. Jiragen yaƙin da aka yi fata-fata da su, kowane jirage akwai matuki aƙalla guda biyu ko ɗaya. To kalle irin asarar da ta yi.
Suna shan wuya.
Kalla. Kuma duk ta gama ba sojan Hamas ƙwara ɗaya da ta kashe a Gaza, babu. Iya wanda ta kashe ƙananan yara ne da mata, mata da ƙananan yara. Ta je ta dubi asibiti ta jefa bam. Na wani wawa doki jaki bai Isra'ilan ya shiga asibiti inda suka rusa, ya gaba kwanan wata ba na larabci ba. Sokon ga sorogon baka bawo. Wai sai ce ai wa'annan sunaye na 'yan ta'adda wanda aka rubuta kowa yake da dutin shi. Yawmal ahad fa, isnain, salasa, kalanda fa, duti ba.
Intelligence.
Wai haka kawai yanzu yana faɗe, wai yana nunawa ne shi ya yi abin kirki, ya abin wacce da wai yanzu sun gano wani makirci da Falasɗina suka yi, ai ma ga tsare-tsaren su. Kawai kamar ka shirya duty roster ka sa kwanaki fa shine fa ya zo wai ai sunan kalli wani. Wallahi addu'an musulmai yana tasiri.
Ah,
Addu'an ita ta ce ƙasa, duk ƙasashen yankin Gulf abin da suke alfahari ba in duka sun taru ƙasashen Laraba kakaf ba za su iya mata ba.
suke gani.
Abinda suke faɗe kenan, propaganda da ake yaɗawa kenan a duniya, kuma su sun tsorata a haka. To yanzu Hamas ta ga abin da Allah ya yi. To yanzu aka ce ƙasashen yankin Gulf kamar yadda Yemen ta yi wani yunkuri ita ma, inda duk za su taru kakaf ba sai sun murƙushe Isra'ila ba, matakin sun kai ta makabartan tarihi.
Haka Dama wasu da yawa sun yi a ɓoye ne kawai. Suna ta yi.
In aka fito aka yi gadaga za a kai ta makabartan tarihi. Haka ne abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsare. Na muke muka gangaro nan.
Wanda ya zo wajen sabon annabi na tsorata su.
Yana tsorata su, innan nasu kan jama'u lakum fakhshawhum, sai ya ce mai fazadatumul imana, sai hakan ya ƙara musu imani. Sai ka ce mene? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba su ga makamansu ba, ba su ga komai na hannunsu ba, su suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. To da suka kira suka koma zuwa ga Allah, Allah ya aiki shi ko bai ba? Sun je sun ci kasuwa sun fito, ba ƙwarzane da ya shafa ɗaya, suka dawo da rahama da yardan Allah maɗaukakin. Allah ya samu dace. Saboda haka mai hankali da wannan harshe din. Shi yasa annabi ya ce ma'azu kufa alayka hada. Shi yasa manzo Allah wani nassin hadisi yake cewa mutum zai furta wani zance bai waiwaya ya bata muhimmanci ba, amma sai ta darke da shi cikin jahannama tazara kaman gabas da yamma, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. To ridatu bil qawl ka sabbillah, kaman zagin Allah. Kaman ya me zagi a Hausa? Na?
Aibata mutane.
To dan kwatanta ɗaya muke a babu misali kaka da yanzu mu ɗauka wannan abin ɗaukan magana, abin ɗaukan nan mutum ne ɗan aibata shi muka dan zage shi to. Zage shi mu gani.
Jiki baki ko gajere.
Eh?
Jiki baki ko gajere.
Yawa. Wai aka ce zagi ba wai ka ce dan kazanka ba.
Ba shine zagi ba. Kalmar da zaka jingina dan ka aibata mutum shine zagi. Amma shi kaga Bahaushe ɗauko a ce maka dan bakan kaza, an gane, ko a ce mutum wawa, ko a ce mutum sakare, shine fa zagin fa.
Baƙan gaci.
Ko a ce mutum soko, shine fa zagin fa. A faɗi wani makana wanda an jingina maka zai rusa darajarka da matsayinka da hankalinka, shine zagi asali. Ba kamar yadda mafi yawa wai ya ce dan kaza ka ce kin ga ya zage ni, ko sai na ci kaza ka ce ya zage, ba shine asalin zagin ba. Yasa annabi ya ce sibabul muslimu fusuqun wa qitaluhu kufrun. Ai me keta mutunci shi da alfarmashi ta hanyar jingina mishi wani menene, wani zance wanda yake mummuna ta hanyar aibatawa. To kasabbillah, aibata Allah, akwai aibata Allah da ya wuce shirka? Ka haɗa shi da wani cikin bauta, ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani, babu. Shi yasa shirka aibatawa ne ga Allah madaukakin, saboda ka kasabbillah kaman aibata Allah madaukakin sarki. Aw rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ko aibata manzansa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Aw mala'ikati, ko aibata mala'ikunsa. Aw ahadin min rusulihi, ko aibata wani daga cikin manzannin Allah madaukakin sarki. Ɗayan cikin su in ka aibata shikenan mutum yayi ridda. Ridda ta mai takin furuci. Yanzu kun ga in ka faɗi mummunan magana ga Allah sai a ce mutum yayi ridda. In ka faɗi mummunan magana da manzan Allah sai a ce yayi ridda. Ko misali, ko da tufan annabi ka kalla sai ka faɗi mummunan magana game da tufar, ka faɗi wani magana, magana da suke ɗaukan aibata tufan kai, to ai shi ka aibata, ridda kai, sai an kashe ka ko ka tuba. Haka ne ko hukuncin? Kana zagin annabi sai ka tafi lahira, kana aibata annabi sai ka tafi lahira.
Ko ya tuba.
Na'am, ko mutum ya tuba.
Ko mutum ya tuba. Sai dai in wanda ba musulmi ba ne zai shiga musulunci, ya ce zai shiga sai a.
Eh, zai shiga sai a ƙyale shi. In ba musulmi ba ne ga ce to ai shi kenan ni a ƙyale ne yanzu zai shiga, to na ayi haƙuri, to ni ma zan shiga musulunci, sai ce to shiga. Dama can yayi akan kafirci ne, ko yanzu ya shigo musulunci.
Malam, idan ya kasance mutum ba musulmi ba ne sai ya aibata annabi haka,
Eh, eh, eh.
musulmai za su ɗaukan hukuncin a su.
Ƙwarai da gaske mana. Ai ko ba musulmi ba ne, arne ko ya faɗi baƙan magana ga annabi, ai akwai wannan duk abin da za ku yi. Yanzu misali wancan da suka yi yan Sokoto ɗin nan da sauransu, suna ce mishi ko me kuke ce mishi blasphemy ne ko menene? Akwai wannan dokokin da ka'idoji. Out of anger, saboda an provoking ɗinka, kai wannan kuka ɗauki wannan hukuncin, shikenan sai dai a je a yi rubutu a tattauna a tashi. Saboda haka amma ai annabi no go area ne, ko jininka zai dige akan shi ya kamata ya dige in an ci mutunci shi ka kare wallahi. Saboda haka a nan wurin ya kamata ka zama kurma, ka zama bebe, ka zama makaho, shikenan duk abin da zai faru ya faru. Saboda haka duk wanda ya buɗe baki ko da arni ne ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, to a asali abin da ya kamata sai a ɗauke shi a kai shi wurin hukuma. To ai matsalar yanzu hukumar ko an kai ba sa aiki ko, to in suka tunzara ku mutane suka ɗauki doka a hannu, kaga waye ja? Hukuma suka ja. Saboda haka wannan wani abu ne da za a zo a duba kuma daga baya. An gane? In ma kuskure kuka yi a ce Allah ya yi muku, in ma kuskure suka ce Allah ya yi musu, su da suka ɗauki doka a hannu. Amma inda ana hukuncin da ya kamata, to duk wayannan ma abin ba zai faru. An gane da kyau. Wannan wata matsala ce wadda yake akwai mahanga biyu a gurin malamai, amma dace da yanayi ne kawai. Amma duka matsalolin in ka tattara, rashin ɗaukan doka, aiwatar da doka yadda ya kamata kamar yadda hukuma suke ba da daman ai wancan abin, ai wancan abin. Yanzu ka taɓa ganin musulmin da ya zagi Kirista, ya zagi Annabi Isa? Babu.
Babu.
Kai dama ka yi imani da shi, ka da shi. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir.
Ko
Amma su da yake tsinannu ne wasu cikin su, wasu su ba duka ba ne suke wannan rashin kunya. To su zagin maka annabi ka ƙyale, to me amfanin rayuwarka a duniya? Babu.
Babu wallahi. Yanzu mu ɗauka uban mutum aka tattasa aka mai wannan zagin, kana zaune sai ka bari? Ai kukan kura za ka yi. To in kai kukan kura an zage babanka, ya kamata kai kukan zaki an zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwanan nan akwai wani Bible, littafin Injila da aka kwakulo shi a Turkiya. Ana tunanin shine littafin da ya fi kowane dadewa, wanda an rubuta shi kamar yadda suke cewa da ruwan gold ne, da ruwan zinare aka rubuta. Kaga kenan zai daɗe. To a ciki akwai raɗa-raɗa kalma ƙuru-ƙuru da Annabi Isa alaihi salam ya faɗa zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da addinin musulunci. Kuma wannan an ce ya tada hankalin faɗin Vatican. Paparoma na Benedict ne yanzu ko mai sunan shi? Paparoman yanzu yana nan hankalin shi a tashe. In aka ci gaba da tonan silili akan wannan, za a tona masa asiri, a gane kwata-kwata sun ma Annabi Isa ne ma a shi tawaye, dan zai haifar da rudani a cikinsu. Za a fahimci ga gaskiya, ashe musuluncin fa shine gaskiya, abin da suke inkari. To ana nan dai ana ta sabata juyata tsakaninsu, abin da zai faru kuma Allah ya sani. Allah ya sa mu ji alheri. Ya ce au idda ilmul gaibi, ko kuma mutum yayi da'awan ilimin gaibi, sanin ilimin gaibi. Sanin ilimin gaibi, Allah madaukakin sarki ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Kace kakab wa halittun da ke sama kakab da halittun da ke ƙasa kakab, babu wanda ya san gaibi sai wa? Sai Allah. Wannan Qur'ani ne, suratul Nahl ko Nahl ne ko Naml ne? Namli, suratul Naml, suratul Naml. Wannan Qur'ani ne Allah yake magana, sai ya ce ba wanda ya sani. To sai kai ka zo ka ce ka sani, bari ma har za ka yi bayani. Ko ni na zo na ce na sani, bari ma har zan bayani. To yanzu me wannan ridda ne? To ta yaya mutum ya ridda? Saboda ai ƙaryata Allah ka yi, ƙaryata Allah kuma ridda ne, fita musulunci ne mutum ke yi. Duk wanda ya da'awan ya san gaibi to ya ƙaryata Qur'ani. Ka ƙaryata wancan aya kullu la ilaha illa samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Shi yasa sai mutum ya zama mene? Ya fita musulunci da zafin nama, ba wata wata wallahi, daga lokacin da ka rufe baki ka fita.
Kuma
Na ko kafin ma ka rufe, alimul gaibi ya ce fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Yace shine masanin gaibi, baya bayyana gaibinsa ga kowa illa man irtada, sai wanda ya da shi min rasul na ga manzo. Fa innahu, to idan ya gaya mishi gaibin, yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Yanda al'amarin yake, yana sanya matsara gaba gare shi da baya gare shi. Allah ya bashi kariya da rundunar mala'iku gaba da baya, dan ya isar da wannan ilimin gaibin, ya sanar da mutane ba tare da wani shedan ko shedanu sun zo sun canza shi ba.
Daga lokacin kuma ta tashi a
Daga lokacin kuma ta tashi a gaibi, ta koma ilimi. To abin da wasu ba su gane ba ke, har suka yi da awon annabi ya san gaibi, wanda in kai ka ce bai san gaibi ba, a ce ba ka san shi. Wannan kuskure ne magana. Mujarradin ka ce bai san gaibi ba, wallahi ba kuskure ba ne. Shine shari'a, shine kuma gaskiya. Ƙinka da mutum in ya faɗa gaskiya ba zai sa ka rufe ido ka dima akan abin da ya faɗa ka rugurgusa ba, kuma haka mai kaki ko kai mai shari ba. Ya kamata mutane su zama masu insafi, masu adalci. In mutum ya faɗi magana, auna ta da nassi, mizanin shari'i. Cewa Allah ya kul ce musu la alamul gaibi, ko ya ce ban san gaibi ba. Wa aka ce ya ce? Kul la a'lamul gaibi, ce musu ban san gaibi ba. To yanzu kai kuma ka dage ka ce ya sani, to da kai da shi waye makaryaci? Kai ne wallahi, ko shakka ba. Manzon Allah as-sadiqul masduq ne. Qur'ani ya faɗa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah wa man asdaqu minallahi qila, ay la ahadin asdaqu minallahi qila. Kaga Allah gaskiya yake, manzon Allah gaskiya yake. Manzon Allah mai ce kai ko na ya fushi, ka san in ne fushi kai fushi sai mu bambami mu faɗa abin da yake ba daidai ba. Manzon Allah da Abdullah bin Amr ya ce ya Rasulullah, bana rubuta abin da ni daga gare ka bai ce rubuta. Is fi halin rida wal ghadab ya ce rubuta, fa inni la aqula illa al haq. In na ya fushi duk abin da na faɗa rubuta, ba na faɗan komai sai gaskiya.
Manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ce da su la alamul ghaib, ya ce law kuntu a'lamul ghaib, da ya kasance ni na san gaibi, ya ce lasta kasartu min alkhairi. Allah ya ce ce musu da na yawaita aikin alkhairi. Ka duba fa a duk duniyan aikata alkhairi akwai wanda ya kama manzon Allah ne? Ai shine Sidratul Muntaha aikata alkhairi. Amma saboda tawalu a nuna maka ladabi saboda Ubangiji, kar ka dogara da ayyukanka. Dole ka zo kai ga baka kai ba. In ana magana kaiwa manzo Allah ya kai, to amma dai har duk da aka yi sanya mana wani abu na tarbiyya na tawalu tsakani. Lasta kasartu min alkhairi, ya ce wa ma masaniyar su billahi allazi la ilaha illa huwa, da bai je Uhudu wannan fasa mai goshin da wannan saran da takobi, wallahi da bai je wurin ba, zai kauce mata. Wannan majeje wanda tsinan ne Abdullahi bin Abi Kam'ata yayyo ya ce khuz hadha wa ana bin Abi Kam'ata, wallahi da ya kauce, da bata same shi a baki ta karya mishi haƙorin shi na ƙasa ba, da bai ba wallahi. Ta'if da ya je dangin nonansa yana zaton ai suna karɓar ɗa, to sai ya zama tunda ba musulmai ne ba imani sun kowa sharri, duk garin da ya je kawai an ce ba za mu iya karɓar ka ba ne, ƙara gaba. Manzala ya tattara mutuncin shi ya tafi, amma da ya je nan sai suka tattara wawayen yara suka ce ku jefe shi, suka bi shi da dutse, suka fasa mai kai, jini ya rinka zuba yana gangara har sai da ya cika takalminsa. Yadda an yi ruwa lokacin kaje gona muna sa gwanjola, in kana tafiya za ka ji kafan kana kwacicin kwacicin, haka ya taru a kafan annabi. Dan Allah zai ji ai mai wannan. Wa ma masaniya so ɗin ke in ana sai ce me
Illa na
illa nadhirun mubin, ni ban zamo face mai gargaɗi ne kawai bayyananne. Haka annabi faɗa. To ka ganin ababen gaibi wa'innan ayoyin duka sun zo sun magana. To yanzu kai in ka dage ka ce a'a ya sani, to yanzu kai magana ka ina nasi, me kake so ka girmama shi? Akwai wani girmama shi da zaka fiye da wanda Allah ya mishi ne?
Yashi.
Babu. Wa innaka la'ala khuluqin azim. An gama, an gama. Tun da ya zaɓe shi, subhanallazi asra bi abdihi laylan ma gana Muhammad aba aka nabi walakin wa khatim rasulullah wa khatamun nabiyyin. Tun da ya ɗora shi a wannan matsayin, ai an gama. Cewa ya alam ya ji duka yatiman fa'awa wa wajadaka dhalan fa'ada, ai duk wani ta goma shi Allah ya gama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani girmama da zaka yi mishi sai dai ka bi doran nasi ka girmama shi, amma da zaran ka ce zaka yi molanka to ba abin da zaka yi sai ɓanna. To yanzu nan a nan kawai mahallin tsaya kai nazari ga abin da Allah ya faɗa kai tsaye, ga abin da Allah ya ce ma annabi ga ya musu game da kai, to kai kuma ga abin da kake cewa. Yanzu kaga sun ci karo da abin da Allah da manzo Allah ya faɗa. Kuma a lokacin da kai kana ƙoƙarin wai ka girmama shi ne, to yanzu nan girmama shi kake koko ko saba masa? Saba mashi kake, kaga babu girma tunda baka bi shi ba. Tawaye, ka zama dan tawaye ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shirya da mu. Wannan babin ilimin gaibi ke. Saboda haka balle kuma wani wanda ba shi ba a ce ya san gaibi, ba zai yi ba. Duka wani abin da za ka kawo yanzu ka ce wai akwai likita ya san gaibi, wannan surkulle ne, tatsuniya ne.
Yanzu ai masu san gaibu zaman kansu suke yi, suna nuna maka abin da aka
Eh, to shi na likita ga Dakta can.
Za ka da 'yan duba ya suna da wasu. 'Yan duba masana gaibi ne.
Eh, a da'awarsu.
Eh, a gabansu.
Ga likita can ya tashi. Likita ya san gaibi?
A
Diagnosis ake yi ko bincike ta hanyar tambayoyi a gane alamomin kaza a ce kaza. Ta je awo ba a gane komai, sai ciki ya kai wata 6, 7, 8, sai a ce ta je a yi sikanin. To in an je sikanin kawai tana zuwa likita ya kalle ta kawai sai ce namiji ne ko na mace, ya'ya biyu ne ko ɗaya? A'a, ai zama zai yi ya ce ta kwanta a kan gado, ina mijinta shigo, a ɗaga rigan iya nan cikin, ya ɗauko wani mai ya tatso ya shafa a nan abdominal part ɗin ciki inda ɗan yake, ya shafa, Ya danna wasu na'urori, ya ɗauko wani na'ura haka yana sa yana haskawa, yana haskawa, ga kuma kwamfutar shi can tana kallo, tana ridin, yana kallo, ana nuna maka zaka ga alaman duk da ya gama da wannan ilimin nasa kuma da yardan Allah madaukakin sarki. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sai Allah ya bashi dama, haka ya tsara, ilimi ne. Saboda haka sai ya predicting, ko shi predicting yake yi, hasashe ne, dan ba tabbas yake faɗa ba.
Akan yi ma a wani wanda ba.
Eh, shi ne sai predicting, hasashe ne. Sai ya rubuta mata, to ana sa ran expected date of delivery, ana sa ranar da za ta haihu shine ranar kaza ga watan kaza. Shi yasa su ko ya gota ko bai kai ba, kaga ana sa rai. Kuma sai ya ce mace saboda alamun da ya gani, ko ya ce namiji saboda alamun da ya gani. Kuma ko shi ana samun akasi, sai ta je ta sai kayan yara, sai ta na mace sai ta haifi namiji, ko ta sai kayan namiji sai a haifa mace.
A yanzu kwanan nan ƴata ta haihu.
Eh.
Kowa duk a asibiti fa aka ce mace ce.
A asibiti aka ce mace.
Kowa yana a asibiti kayan mata.
Kaji ba?
Aka je aka duba sai aka ga namiji ne.
Kaji bayan kwana 3 ma. Amma duk da ana hasashen ana ganin kamar mace ne. To haka yake. To kaga yanzu nan wannan ya san gaibi kenan. Wani hanya yi na ilimi ya gano, ya hasashe. Kaga duk hasashe suke yi. Baya dukan ƙirji, ta shigo ina ciki ga cikin a namiji ne a cikinta. So rana kaza ga watan kaza ta wuce ki ba a to je ka bokaye sun shigo ciki.
To malam, shi su sukan gane cewa mai arziki ko matalauci?
A maka albarka, Allah saka da alheri, Allah ya shirya zuriya. Kuma sukan gane cewa mai arziki ne ko matsiyaci. Ina kaga nan ba su da ilimin komai a kai, mutuwan shi ma ba su da shi yayi, sai da ce ranar da muke sa rai za a haifa. Kaga wani point kai wallahi ni tunda nake ban taɓa wannan tunanin ba ma. Kar Allah ya sa mu zauna inda ba irin gane wannan wata zance ne, wata karina ce wanda yake mai matuƙar fa'ida. Suna gane mai arziki ne in har ana cewa sun san gaibi, to su ce wannan zai yi kuɗi, ko zai zama gwamna, ko zai zama shugaban ƙasa, ko zai zama Dangote, ko zai zama kaza. Ba sai su rubuta ga abin da zai karanta, ga abin da zai zama, sai su rubuta ga matan shi, ga wanda zai aura, duk sai su rubuta. Ina ba zai yi ba. To kaga zancen wa ma utitu min al-ilmi illa qalilan kenan. Zancen sun san gaibi ma kwata kwata in ka zo kana magana kana kan hujja da wannan, to sai ai maka na abin dariya, yaro yaron da shago. Mu ɗauko bokaye, ai suna faɗe tana tabbata. Bilhu ne, ƙarya ne. Hanyoyi ne guda biyu. Idan ka je maka haka, kaga wannan ita ce wai zuciyarka take karanta. Zai zo ya buga, ya buga, ya buga. Kuma kar ka damu, wasu in ka je ka zauna suna yi ne suna tambayan ka, sai su dan hantare ka ko su dan hantare ta. Kasan mata sun zama kwasoma, sai su dan hantare, eh wallahi ai kaza kaza kaza, ai ina gani gashi. Amma ba ki ganin wani lokaci ai malam ai lokaci kaza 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 kaza, to sai aka yaya, eh ai gashi dan na gani, to bari mu gani. Ya ci gaba yana zunguranta, yana abin da ke yi, yana tara mene, yana collecting data, yana tara bayani tsaf.
Na ƙara ilimi.
Ai akwai abin da masu koyan yare suke ce mishi emphatic listening a cikin types of listening. Dan aka zo magana akan communication skills, akwai types of listening, emphatic listening. Akwai mace tsakanin listening da hearing. Ko in kana magana kana jin mutane amma ba ka fahimta abin da ke faɗe, sunan shi hearing, amma listening sauraro kana fahimtar shi. To akwai emphatic wanda kana sauraron mutum da tunanin shi, kana tafiya da in yana magana kakan gane ina yake so ya je, da zai shiru zaka gane ki. To akwai irin wannan, to kusan irin suke da shi. In aka dan zungure ka, in ka kama ya su gane wannan kofan ga yanzu zai je, sai ce to dawo. To yanzu kuma ba kofan doka ne. To duk sai sun gama tattara bayanin ka sai su ce to yanzu mun duba mun gani abin da ke faruwa, sai su fara maka warwara ko su fara mata warwaran wa'incan yan point point gutsutsiran magana da ta yi, suna buɗa shi.
Kai kuma ta saki baki saboda shedan ya kama zuciyar, eh wallahi haka ne, eh kuwa, eh kuwa, eh kuwa, duk sai ya gama maka tilawan kakaf abinda ka dan gugutsara mishi tun dazu shi ya tara, yanzu ya zo yana maka bayani. Dan wanki ne kawai wannan ta wannan, kaga yan cuwa-cuwa ne. Sannan kuma akwai wanda za su yi dama formulas ne yawanci, yadda ka san mathematics haka yake, kowane equation tana da formulanta. In an ba da problem akwai solution, akwai formula, akwai arrival answer da dole sai ka kai. Shine sai a ce in ka yi kaza, ka haɗa kaza, ka samu result kaza, to kaza ne. In ka samu result kaza, kaza ne. Za a yi ko ba za a yi ba, za a samu ko ba za a samu ba, zai faru ko ba zai faru ba. To in ka bi ka haɗa abin da ka haɗa, ka tattara, kai lissafi, to duk abin da ya zo maka a ƙarshe, ka haɗa taurarin wadda ta zo a ƙarshe, in kaza ne ta fito to kaza ne za a samu cikin sauƙi, in kaza ne ba za a samu cikin sauƙi ba, in kaza ne za a samu sai an wahala, in kaza ne kaza. To duk wanda ta fito maka a ƙarshe shine zai fassara mata. Already suna nan, ya riga ya sani. An gane hadisin annabi ya ba mu labari, idza qadallahu amran fis sama, idan Ubangiji ta'ala ya hukunta al'amari a sama, akhadhat samawati minhu rajafatan, a duribatul malaikatu bi ajnihatiha. An gane, sai mala'iku sai su zube ƙasa da fuka-fukansu a sume garau, khud'anan liqauli, saboda tsananin tsoro da game da zancen Ubangiji ta'ala. Yanfusuhum zalika, wannan alkhawf din tsoron yana ratsa su, hatta idza fuzi'a an fa yakuna awwal man rafa'a ra'sahu Jibril, zai zama farko wanda zai daga kansa a cikin mala'ikun shine mala'ika Jibril. Fa yukallimuhu Allahu biwahyihi bima arad, sai Allah ya mishi zance na wahayi irin abin da yake so ya faru. To idan mala'ika Jibril Allah ya mishi wahayi ya karɓa, to su mala'iku suna nan a cikin wannan halin ba su farfaro ba har yanzu, sai Allah ya gama wahayin, sannan sai su daga kai, sai su daga kai, sai su farfado, sai su tarar Allah ya riga gama zance, amma ba za su samu kwanciyar hankali da nutsuwa ba, saboda tsoro suke yi cewa ko Allah ya yi fushi da su ne ƙarƙashin wani aiki ya wahayi na narkon azaba a kansu. Har yanzu ba su samu nutsuwa ba sai sun ji abin da Allah ya faɗa. Shi yasa ya ce can idan suka yi duribatul mala'ikatu bi ajna khud'ana liqawli ka annahu silsilatun ala samawat hatta idza fuzi'a an qulubihim qalu ma za qala rabbukum. Sai tambayi mala'ika Jibril, ubangijin kai faɗa, ubangijin kai faɗa, qala al-haq, sai ya ce ya faɗa gaskiya, huwal alil kabir. Haka duk saman da ya zo, sama ta shida, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, haka duk mala'iku sai su tambaye shi. Sai manzo Allah ya ce fa yantahi Jibril bil wahyi ila haisu amara Allah, sai mala'ika ya tike da wahayin zuwa inda Allah ya umarce shi. An gane da kyau. Sai manzo Allah ya ci gaba da cewa fa yasma'uhu mustariqus sam, in ya zo ya da wahayin ya gaya wa mala'iku ga abin da Allah ya hukunta a sama cewa kaza zai faru. To ɗabi'a ta mala'iku kamar ɗabi'a ta ɗan adam, in na ji labari muna tafi sai ya riƙa baka. To hadisi na Aisha take cewa manzon Allah ya ce mala'iku sukan sauko sama duniya ɗin nan, wannan su sauko hau kan giragizan nan na ruwa da muke kallo, suna tafiya a kansu, suna fira tsakaninsu. To inda shaidanun suke zuwa su sato ji kenan. Sufyanin da yake ruwaya hadisi ya ce mustariqu samu haka za ba'dhum fawqa ba'd, haka za su hau kansu, su hau kan junansu, sai su je su sato ji daga sama iya inda giragizan nan ba suke, ba su isa su kai can kololuwar sama ba, za su hau ne sama suna jin tattaunawan mala'iku. Manzo Allah sai yake cewa wani lokaci wanda ya sato jin sai jefo mana kasan shi, to kaji abin da Allah ya kwanta, shi ma ya gaya ma ɗaya, shi ma ya gaya ma ɗaya, har a kai na ƙarshen har su samu nasarar gaya ma boka wanda suka kulla alaka da shi. Wani lokaci kuma Allah ya aiko da wannan yula na wutan ya tarwatsa su, ya kashe su, ya kona su, a yi musu gobara na bala'i kafin su samu nasarar jefa abin da suka ji a kunnen wannan bokan nasu, waliyarsu cikin shaidan, cikin mutane. Manzo Allah ce idan sun samu nasara sai ya haɗa wannan gaskiyan kwara ɗaya da ƙarya guda 100. Sai wata rana sai ya zo ya ce ai a misali sai ya ce ai a ne zan ce Goodluck zai zama shugaba, shine shugaban ƙasa 2003, mu ɗauka haka. Ko ya ce Tinubu shine shugaban ƙasa 2015, 20 2023, 22 ko 2020 nawa Tinubu ba 23, zai ce shine shugaban ƙasa, Uba Sani shine gwamnan Kaduna, ai mun duba mun gani shine gwamna. To ba abin da ya duba, Wancan jin ya sato, aljannu ɗan uwan shi wanda waliyai majibintan shi suka ba shi labari, haka annabi ya faɗa. Ya ce sai ka ji mutane suna kafa hujja akan maganansa, suna gaskata shi, duk ƙarshe ya ƙarya 100 sai su gaskata ƙaryan 100 saboda wancan gaskiyar ƙwara ɗaya da ya jiyo daga sama. Wannan shine abin da ke faruwa. Saboda haka ko da ya baka labari ya tabbata, ya faɗa ya tabbata, to ba wani bajinta ba ne, kaga hanyar nan. To saboda haka wanda ya da'awar cewa ya san gaibi zai gaya maka akan abin da ke ɓuya, to kaga su ma bokaye sun shigo ciki. An gane? Daga ci ko su zama al'arraf ko su zama alkahin. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man ata arraf ana kahinan, duk wanda ya je gidan boka ko dan duba ko dan tsubu, fasaddaqahu bima yaqul, ya bashi labari, ya buga kasa, ya hada lissafi, ya gaya mishi abin da zai faru, ya gaskata, ya ce faqad kafara bima unzila ala Muhammad. To hakika wannan da ya je ya kafirce ma abin da Allah ya saukar ma annabi Muhammad, to ba da wani labari shi kuma wanda ya fa. Manzo Allah wani ruwa ya ce idan ya je ya gaya maka ka ji baka gamsu ba, ka karyata, manzo Allah ya ce sai kai kwana 40 kana sallah ba a karɓa, kuma wallahi sai kai sallah, kuma wallahi in kai, manzo Allah ya ce ba za a karɓa ba, wallahi kuma sai kai. Da za ka ce tunda ba za a karɓa ba ai to ba sai na yi ba, kuma ka ƙara nutsewa a cikin bala'i. To gaya mun menene abin da za ka sa har ka je ba ka da wani bukatu? To ka nuna ka ga irin haɗarin da suke ciki. Allah madaukakin sarki ya tsare mai imanin mu. Samu wurin kwana, lokaci na ja, la ilaha illallah. A wadda annabuwa ko mutum yayi da'awan annabtaka, haka ma malaman fiqh suka kawo. Daga cikin asbabun ridda akwai da'awan annabtaka kai tsaye ko a kaikaice, direct in ji ba bature ko indirect. Duk wanda ya da'awan annabtaka kai tsaye ko a kaikaice, to yayi ridda, ya fita cikin musulunci. Au tasdiqu man yadda iyaha, ko kuma gasgata wanda ya da'awan shi annabi ne kai tsaye ko a kaikaice, to yayi ridda. Da wanda ya gaskata shi, shi ma haka, shi ma ridda ne. Je ka ɗauki wancan littafin ka karanta asbabun ridda, ka ji abin da suka faɗa. Wannan magana na a ciki da tafai da na fito ana karanta shi a soraye da zaurika da makarantun da muke karatu a ciki. Ya ce au da ghairillah, au du'a ghairillah, ko ya kirayi wani Allah. To sai ka auna irin daga murya da ake kiran wasu wanda yake sun mutu. A wani babi shi mutu, ya kaza, ya kaza, ya kaza. To wani irin kira kake? Du'a ibada. To ake ma du'a ibada, wa ake ambatan sunan shi da girmamawa dan a samu lada? Ba Allah ba. Ko kuma da ibada matsala kai ka kira sunan shi ka bijar da bukatunka. Au isti'ana, ko neman taimakonsa. Na ababal isti'ana sai ka yi tafsili. Ya halasta ka nemi taimakon dan adam, amma a bisa sharaɗi guda uku. Na farko, yana da rai. Na biyu, abin zai iya yi. Na uku kuma, akwai abin da ya sada ka da shi. Idan ba ɗaya cikin wannan ukun, to shirka sunan shi, sunan shi ridda. Kenan bai da rai, zai iya, kuma ba abin da ya sada ka da shi. In akwai abin da ya saka ka da shi, bi ma'ana yana gabanka amma bai da rai kuma zai iya, kila ruwa kake so, sai ka dinga gidan shiga shigawa a gabanka, ya wani ka bani ruwa. To yanzu wannan neman ruwan da kake a wurin shirka ne. Yana da rai, zai iya, amma ba shi a wurin. Yanzu nan a ce duk ba mu da handset, duk mata yamun suna gida, kana jin kishi sai ka kira gwamma a kamun ruwa, tana ji, tana ji, wani ansa. Akwai abin da ya haɗa ka da ita? Babu. To sunan shi ya zama mene? Yanzu nan kai shirka. Yanzu tana ji, akwai abin da ya sada ka da shi kuma yana kusa da kai, amma abin ba zai iya ba. Arziki, ya wane yawan arziki, ya wane azurta ni, zai iya? Wabtagu inda Allahi rizqa ni Allah ce ku nema arziki, wabtagu inda Allahi rizqa, ku nema arziki a gurin Allah kadai. To kaga in an kauce ma ɗaya daga cikin wayannan ka'idojin, to neman taimako ya zama me? Ya zama shirka. Allah ya tsare mu. Autas Fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, neman taimakon wani Allah cikin abin da bai da iko akai sai Allah. Kaga shi malam nan ma ya tafsiri, saboda ka ya halasta ka nemi taimakon wani akan abin da zai iya, matukar akwai wa'incan ka'idojin guda biyu, yana da rai kuma akwai abin da ya sa da ka da shi, ko da ba shi kusa da kai. Idan za ka yi amfani da wannan hansa ɗin kai dalin nan ban shi, da Allah ka kamun ɗauki, an gane bera ne ya shigo ɗaki na, ɗauka kana jin tsoron bera, sai ka ɗauka ka kira waya, ka kira yan agaji su kawo maka ɗauki su kashe maka bera, ya halasta. Ina fata an gane. Amma kai ka san ka zama rago kuma. Ya ce au isti'azati bihi, ko mutum ya nema tsarin da shi wannan da ba Allah ba. Fi zalika, a cikin wannan matsala ɗin da yake jin tsoro da razani, to wannan yema Allah madaukakin sarki shirka a wannan ɓangare din, saboda addu'a'u da kuma al-isti'ana da kuma al-istighatha dukkan su nau'in ne min anwa'il ibada. Lahu da'watul haqq, ko gare shi kiran gaskiya take. Wani ta'ala ce wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay'in, duk waɗanda suke kira ko wanda ba Allah ba, ba sa iya amsa musu su biya musu bukatan su, illa ka basidin yadayhi ila al-ma liyabluga fahu kafaihi, illa ka basidin kafaihi ila al-ma, sai dai kamar wanda ya zo shimfiɗa hannayensa guda biyu haka ila al-ma zuwa ruwa, liyabluga fahu, ga ruwan a rijiya sai ka mika hannu, ka saki baki kana jiran wai hannun ya fito, ruwan ya zo hannunka ya kawo baki. Ko kuma suka ce ga ruwan ka zo ka ɗora hannunka a ruwa, amma kana jiran ba ɗibowa kai ka kai baki ba, a ruwan ne ya biyo ya zo bakinka, za ka taɓa sha. Shi yasa ya ce wa ma du'a'ul kafiri wa ma du'a'ul menene wa ma huwa bi baligi, sai ya ce wa ma du'a'ul kafiri ne illa fi dalal. Allah ya tsare mu. Shi kuma al-isti'ana kullun kana cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ko shi kuma al-isti'aza kullun kana cewa qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, ko duka ga annabawa can abin da suke kenan. Manzo Allah yana cewa menene hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ko ya karanta da mu'adda a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, ko wa in ma yanzugannaka min shaytanin nazghun fasta'iz billah. An gane ga annabi Yunus can ya kala mene ma'azallah, ga Nana Maryam can qalat a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Dukkan waɗannan nasoshi ne wanda yake tabbatar da cewa neman tsarin Allah kadai ake yi. Duk wanda ba Allah ba ka neman tsarin shi akan wani abin da zai cutar da kai, wanda bai da ikon ya kawo maka ɗauki ya baka kariya a kai, to wannan ya zama shirka. An gane da kyau, an gane. Allah madaukakin sarki ya tsere mana imanin mu, ya haƙuri mun ja lokaci, yanayi ne ya haifar da haka. Na'am.
Malam, kuma wannan awil isti'ana ɗin, wannan ko da ya kasance annabi ne.
Ai kowa ne ta yaya wani ne isti'ana wanda ya cika waɗannan sharaɗin ko wanda ba shi da wancan sharaɗin? Duk wanda zaka nemi tsarin shi kowane ne, kowane ne in ba Allah ba, in bai da rai, ba wani abin da ya haɗa sada ka da shi yana jin ka, kuma abin nan ba zai iya ba sai Allah, to kowa ka nemi taimakon shi akan wa'innan a wannan yanayin shirka sunan shi. Ma'auni ne wannan, sai ka auna dukkan wani wanda duk kake tunanin zaka nemi tsarin shi, zaka nemi taimakon shi, ga ma'aunin yana da rai, zai iya, yana jinka, eh to ya halasta. Amma in ba ɗayan cikin wannan bai halasta ba, shirka sunan shi. Na'am. Allah ya tsare mana imanin mu, ya kare mu azaban wuta. Ya Allah madaukakin sarki, muna tawassuli da sunan ka kyawawa, sunan ka kyawawa da sifofin ka madaukaka. Allah madaukakin sarki ka tsare mana imanin mu, ka haɗa ayyukanmu da karba. Allah ka tausaya mana, ka tabbatar da mu akan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tabbatar da mu akan tauhidi. Dukkan abin da zai sa kafin mai darje Ubangiji Allah ya mana karan kan ƙarfi da shi, Allah ya mana kariya. Allah madaukakin sarki muna kuma tawassuli da sunan ka kyawawa da sifofin ka madaukaka. Dan uwan mu malam Awal Kwasan, Ubangiji Allah ka gafarta mishi, Allah ka gafarta mishi, Allah ya kaji kansa, Allah ka gafarta mishi, ka yafe masa kurakuransa, Allah ka karba ayyukansa, Allah ka ninninka mishi ladan ayyukansa. Ya Allah, ayyukan shi nagari da yi a lokacin da yake raye, ya Allah ka tausaya masa, ya Allah ka karba, ya Allah ka ninninka masa ladadakinsa na ayyuka. Ya Allah ka sanya kabarinsa ya zama dausayi cikin dausayin aljanna. Ya Allah kada ka sanya kabarinsa ya zama rami cikin ramukan wuta. Allah madaukakin sarki ya shirya mashi zuriyar shi. Allah madaukakin sarki ya ruka riko da hannayensu, ya Allah ka riko da kafafuwansu, ya Allah ka riko da bakunansu.
Ya Allah, ka jibinci al'amuransu gaba ɗaya. Ya Allah madaukakin sarki, ka zama musu maga'ishi a saura a rayuwarsu gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki, ka rufa musu asirinsu, mu Allah ka rufa mana asirinmu. Dukkan mu nan kowa da bukatun shi, Ubangiji ta'ala ka sani. Ya Allah, muna tawassuli da sunan ka kyawawa da sunan ka madaukaka. Ya Allah, ka biya mana bukatunmu. Dukkan abin da zai mana damuwa a rayuwar mu duniya da lahira, ya Allah ka kawar mana da shi. Allah ka yi mana katanga ƙarfe da shi. Ya Allah madaukakin sarki, ka rufa mana asirinmu, ka shirya mana zuriyarmu gaba ɗaya, mazansu da matansu, manyansu da ƙananansu. Ya Allah madaukakin sarki, ka shiga cikin al'amarinsu. Dukkan abin da zai tarwatsa musu tunaninsu, Allah madaukakin sarki ka musu kariya, ka yi musu katanga ƙarfe game da shi. Allah madaukakin sarki ya tausaya mana, ya canza mana wannan tsanani da muke ciki. Ya Allah, ya shiga cikin al'amarin. Ya Allah, ka kawo mana mafita, ka kawo mana ɗauki. Ya Allah madaukakin sarki, ka sauƙaƙa mana rayuwa. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من